To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Samha M Inuwa ta kai ziyarar ban girma zuwa sabon gidan Rahama Sa'idu domin ta taya ta murnan samun ƙaruwa. Tabbas Rahama Sa'idu ta shigo shekarar 2025 da ƙafar dama, domin kuwa tun bayan shiga wannan shekara ne fa alheri ke ta riskarta. Domin a nan ne wani saurayinta wanda ta ce bata san ma waye ba ne ya siya mata gida na kusan miliyan 55, sannan kuma ya zuba mata kaya da ya kai kimanin naira miliyan 20 a cikin gidan. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon inda Samha M Inuwa ta ziyarci aminiyarta Rahama Sa'idu, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Rama. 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 Ba wani malok. Yanzu kin zo kin tara tsummo kare ga tsummo kare akan gado. Wai wace miki sabon gida haka ake yi? Sabon gida killace shi ake. Dalla ɗauki mayafi ki sa akan.
Ki kwashi kayan ba gogaggun kaya ne ba.
Na bi gogaggun kaya da dalla. Tsummo kare kin kama kin zo kin saka su a haka ake wa sabon gida?
Dan Allah ba mun kaya na haka.
Haka ake wa sabon gida?
Haka nan zan kwanta.
A cikin tsummo karen?
Wallahi haka zan kwanta. Haka suka same ni.
Yaushe zaki canja?
Ki bani haka.
Nan fa sabon gida ne, ko baki san kin yi sabon gida bane? Baki san kin yi sabon gida ba?
Mijina ya kusa dawowa, ki zo ki tafi. Mijina ya kusa dawowa.
Kun bura uba.
Yarinya. Mijina ya kusa dawowa, ki zo ki tafi, ba zan iya ba.
Wani miji da baki da bura uba. Ina miji, ina ɗakin mijinki?
Mu je nuna miki tashi. Ina.
Mu je ɗakin mijin naki na gani. Wai mijinta ya kusa dawowa, yarinyar nan ta raina ni.
Mijina kusa ina na bar makulli saboda bana sa ana shiga ɗakin sa na rufe. Bari dokoki.
Wai mijinta ya kusa dawowa, ga tsummo kare a cikin ɗakin ta, ga wani leda, ga wasu abubuwa.
Wannan ɗin.
Mu je ga ɗakin mijin naki, yaushe ne auren naki? Rama. Yaushe ne bikin naki, Rama?
Kamar ya biki, na tare. Bana buƙatar bikin ma. Na tare. Biki ma bana so.
Ah.
Ɗakin mijina.
Rama. Ɗakin waye na mijinki?
Wannan ɗakin mijina ne. Bana son buɗe miki durowa sai kiga kayansa. Wannan ɗakin miji. A'a, ina bana sa dukiyar mijina.
Gadon mijin ne? Rama, nan gadon mijin ne?
Mijin nawa?
Rama, nan gadon mijin ne?
A lalle sama kin ci mutunci. Gadon mijin nawa? To ba da.
Ban fulo, Rama.
Ba komai.
Ban fulo, Rama. Rama, ki ban fulo.
Gaskiya babu.
Wai ke baki iya saukan baki bane?
Na ce miki masaukin baki na tara. Wannan gurin mijina ne, ki fito min ɗaki. Yawwa.
To mu je ɗakin, mu je mu ɗakin naki. Mu je ɗakin.
Wallahi.
Mu je ɗakin naki.
To barka da dawowa, kun dai ga irin cakwakiyar da ta faru tsakanin Rahama Sa'idu da kuma Sama M Inuwa. Inda a wannan faifan bidiyo da kuka gani, kusan Sama M Inuwa ma na ƙoƙarin ta karɓe gidan ne saboda tsananin shauƙin da ta kamu da kuma son gidan. Wanda har mutane suka fara magana a comment section kan cewa wannan fa kwata-kwata fa tana so ta yi wa Rahama Sa'idu sinacin da sauran wasu maganganu. To dai daga ƙarshe komai ya tafi yadda ya kamata, dama dai sun yi bidiyon su ne na raha. Wanda a halin yanzu dai kowa na ta taya Rahama Sa'idu barka da kuma murnan samun wannan ƙaruwa na muhalli. Inda dai take bayyana cewa Rahama Sa'idun da alamu ita mana ƙoƙarin shiga daga ciki, to sai dai ba a ɗaura auren ba ta tare a sabon gidan nata. Wanda dai abun kwata-kwata is complicated. Za dai mu je mu yi bincike mu samo me ya faru mu zo mu warware muku. Ku danna min following, liking, comment da share domin samun update kamar haka. Na gode.